Taken karatu. Kafin mu wuce, a taƙaice akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Abdallah ‘Yan Kaba ko, wanda Allah ya masa rasuwa jiya. Wannan bawan Allah ya rayu ne rayuwarsa kakaf wurin yi wa sunna hidima. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wannan malamin sunna, Sheikh Abdallah ‘Yan Kaba. Allah ya fa kurakuransa, Allah ya yi wa zuri'arsa albarka, Allah ya karɓi ayyukansa da ya yi na daidai, waɗanda ya kurakure Allah ya yafe masa. Allah muke roƙo ya jibbanci bayansa, ya yi albarka ga iyalansa, ya kuma tsare mutuncinsu. Allah muke roƙo ya ba shi aljanna, ya kuma tsare shi daga ainihin taɓewa a filin alkiyama. Mu kuma Allah ya kyautata mu bayan tasa. To kamar yadda aka sani, shi ma wannan duk dai abu guda ne. Shugaban wannan ƙasa da ya gabata, Shugaba Muhammadu Buhari, shi ma Allah ya masa rasuwa tun ranar Lahadi, wanda a yau aka yi jana'izarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, shi ma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya yafe kurakuransa. Abin da ya yi daidai da ƙoƙari ga ƙasar, Allah ya ba shi lada. Abin da ya yi na kurakurai, muna roƙon Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Wannan kamar yadda aka sani, babu shakka duk lokacin da aka samu mutuwa ta irin waɗannan manyan mutane, yakan zama wa'azi. Gab da zan shigo nan, abin da nake gani, mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima yana cikin waɗanda suke sa wa ƙabarin Shugaba Buhari ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shebur a hannunsa yana zuba ƙasa akan ƙabarin tsohon shugaban ƙasa. Bayan ya gama, ya janyo hannun gwamnan jihar Borno, Gwamna Babagana Umar Zulum, ya bashi wannan shebur ya ci gaba da zuba ƙasa. Bayan shi ma ya yi, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya karɓa wannan shebur, da kansa yake zuba ƙasa. Bi ma'ana, jana'izan babba wanda manya suke yi, jana'iza ta babba wanda manya suke yi. Duk wani wa'azi da malami zai yi, duk wani malami da zai hau mimbari ya yi wa'azi, ya faɗi wata magana, bai kai abin da yau shugabannin Najeriya suka gani ba. Abin da suka gani da idonsu yau na yadda aka ɗauki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan idon shugabannin Najeriya, daga shi sai farin ƙyalle, babu hula, ba malin-malin, ba 'yar ciki, ba takalmi, babu AC, babu security, ba kowa, daga shi sai farar riga da aka rufa masa asiri da ita. Babu abin da ke cikin ramin nan sai aikinsa. Duk wani wa'azin da za ka yi wa shugabanni, masu ganin ba a gaya wa shugabanni gaskiya, yau Allah ya karɓi wa'azin da kansa yake yi. Don mutuwa ta ishi wa'azi. Babu wani abin da ya kai mutuwa wa'azi. Kuma ba mutumin da zai ga mutuwa a duniya a ce ya ga mutuwa amma bai girgiza ba. Babu wannan mutum duk duniya, kowaye, mutuwa ta isa ta girgiza kowa. Yadda ka ga kabarin Shugaba Muhammadu Buhari babu abin da yake wurin sai ƙasa da taɓo, haka kabarina zai zama, haka naka zai zama, haka na kowa zai zama. Kamar yadda ya tabbata ingantaccen hadisi, Annabi ya ce yatba'ul mayyita thalatha. Idan mutum ya rasu, abubuwa uku ne suke bin sa har kabarinsa: dukiya da danginsa, ko ba haka ba, da wanda suka bi shi. Amma abu ɗaya ne yake zama, saura su dawo. Ɗan ƙyale-ƙyale ya dawo, har zanin da aka rufe shi a dawo da shi. Iya abin da za a ƙyale mai shine aikinsa. Don haka abin da manyan ƙasa suka gani a yau ya ishi wa'azi gare su, su kula, Cewa ramin nan akwai magana a cikinsa. Tabbas da gaske ne za a yi tambaya a kabari, kuma Allah sai ya tambaye ka game da musulunci. Mulki da ka yi, wane wuri ka toshewa musulunci? Ina ka ba shi gudunmuwa? A ina ne ka dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarun da Allah ya baka na dama na mulki? Domin idan Allah ya baka mulki, abin da ake so ka yi, Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka ba su dama a bayan ƙasa, aqamus salata, sai su tsayi da sallah, wa atawu zakata, su yi zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkari, su yi hani daga duk wani mummuna da saɓon Allah. Walillahi aqibatul umur. Ya kai wanda Allah ya baka shugaban ƙasa, kayi haka? Ya kai wanda Allah ya baka gwamna, kayi haka? Ya kai wanda Allah ya baka ciyaman, kayi haka? To dai mu ba masu hisabi ba ne, Allah ta'ala shine mai hisabi. Yace wa kafa bina hasibi. Allah ya ce mun isa mu zama waɗanda muke masu hisabi. Yanzu haka ko dai ana yi ko an gama, ana nan ana tambayar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba lauya ko ɗaya, ba security ko ɗaya. Wannan abin da ya faru da shi ba shi za mu kalla ba, mu kalli kanmu. Bayan mun tausaya masa, mu tausaya wa kawunanmu. Da wannan gaba muke kira ga shugaban ƙasa na yanzu, a gabanka aka binne wanda ka gada. Yadda ka gaji kujerarsa ta mulki, haka kai ma za ka gaji abin da ya gada na mutuwa, ka bi shi lahira. Muke kira ga mataimakin shugaban ƙasa, muna kira ga gwamnoni, musamman musulmai masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron zuwan irin wannan rana. Ita ce abin da malamai ke gaya muku, suna jiye muku. Ba mulki suke muku hasada ba, domin Allah ya ba ku mulki. Abinda malamai suke jiye muku, Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Malamai suna hango muku haɗarin da kuke ciki na haƙƙin al'umma. Wanda ni kamar yadda aka ji na sarraha a karatun jiya, ni tawa mai sauƙi ce. Ni dai ban ce wani ba, abin da shugaban ƙasa ya min wanda bai kyauta min ba, na yafe masa. Ni na yafe masa, kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi da su yafe masa, su bashi ya ji da abin da ya aikata tsakaninsa da ubangijinsa. Duk abin da ya yi mana, ko da Allah ya sa shi a wuta, kai baka jin daɗin haka tunda kana da imani. Muna ganewa? Don haka ni na yafe masa, kuma ina kira a yafe masa. Waɗanda suka ɗau zafi saboda an cutar da su, su yi haƙuri su sakko. Rahamar Ubangiji tana da yalwa, kamar yadda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Abin da ya bari na zuriya, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su ikon tsayawa wajen yi masa addu'a. Kurakuran da ya aikata, muna roƙon Allah ya yafe masa, inda kuma ya daidai, Allah ya ba shi lada. Wannan shine abin da za mu faɗa ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tazkuru halakakum illa bi khairin. Annabi ya ce kada ku ambaci matattunku sai da alkhairi. Kar ku ambace su sai da me? Sai da alkhairi. Tunda annabi ya hana a ambace su da abin da ba alheri ba, in dai kai mabiyin annabi ne, to ko dai ka ambace su da alheri ko ka ja baki kai me? Kai shiru. Wani ma zagi yake. Annabi ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi mamata, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, sun riga sun yi karo, sun haɗu da abin da suka aikata. Zagi ba naka ba ne. Allah ka ji kan magabatanmu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To za mu ci gaba akan wannan darasi na 36, wanda la tafrahu ayyuhal mutrafun. Kada ku yi murna, ya ku masu jin daɗi, ya ku waɗanda suke cikin wadaƙa da facaka, kar ku riƙa murna. Asibitinka kyauta, gidan zama kyauta, ruwan sha kyauta, duk abin da za ka yi kyauta. Wannan abin kada ka yi murna da shi, ba abin murna ba ne, domin Allah zai tambaye ka. Muna ganewa? Yanzu kuɗin da ake ba sanatoci, da amincewan mu ake ba su? To haramun suke ci. Bari maimaita: kuɗin da ake ba sanatoci da kuɗin da ake ba reps, da amincewan mu ake ba su, ko su suka yanka wa kansu? Su suka yanka wa kansu, to haramun suke ci. Cin dukiya ne ba da, wato ba da yadda ba, cin dukiyar wani bi gairi tibi nafsin, ba da daɗin rai ba. Bai yiwuwa a ɗauki miliyoyin kuɗi a narka maka, wani yana neman 20,000 ya je asibiti, sai ka faɗa aikin uwar da kai, ka faɗa mu ji. Ba aikin da kai, ƙarya kake yi, ba kai aikin komi ba. Ka gaya kanka gaskiya. In ko ba haka ba, za a kai ranar da mutuwa za ta gaya ma gaskiya. Ranar tana zuwa kuma ba nesa take ba. Ba abin da ka yi. Ka je ka duba budget ɗin Najeriya, kaso nawa yake zuwa aljihun sanatoci, kaso nawa yake zuwa aljihun reps, nawa yake gangarawa wajen gwamnoni, nawa yake gangarawa wajen wancan da wancan. La tafrahu ayyuhal mutrafun. Ya ku waɗanda kuke jin daɗi a duniyan nan, kar ku yi farin ciki. Bahaushe ce ƙarshen alewa mai ƙasa. Sai malamin ga haka. Awwalan, anni'amu imtihanun wabtila'un. Allah ya kwankwaɗa maku ni'ima, Allah ya kwankwaɗa ma ni'imomi, jarabawa ce. Gwada ka Allah yake yi, ya sake ma ni'iman ne ya gaya za ka yi. Allah ya sake ma lafiya, ya kyala wani ba lafiya, kai ko kana da lafiya, me za ka yi da lafiyan nan? Ibadar Allah ko saɓan Allah? Allah ya sake maka dukiya, ya bar wani ba dukiya, Allah ya gwada ka ne ga me za ka yi da dukiyar. Allah ya sake ma mulki, ya bar wani ba mulki. Kai, duk wata ni'ima da ka gani, imtihanun wabtila'un. Allah ka sa mu tsallake. Bayyana Allahu azza wa jalla anna tawsi'ata fi ni'ami. Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana mana cewa yalwata wa bawa a wajen ni'ima, Allah ya ba bawa dukiya, Allah ya ba shi arziki, Allah ya ba shi lafiya. To idan Allah ya yalwata wa bawa fi ni'ami, a ni'imomi, alal ibad, ya ba bayi, fi duniya, a nan duniya, inna ma hiya imtihanun wa ibtila'un. Jarabawa ce, gwada su Allah yake yi, wa zai ƙetare, wa zai kifi. Walaysat dalilan ala ridallahi ala mun'im alaihi. Ba wai hujja bace wanda kaga Allah ya bashi kuɗi wai yana son shi, a'a. Ko domin Allah ya ba wane lafiya shi yake so, a'a. Ko domin Allah ya ba wane mulki ya nuna shi Allah ke so, karatun ba haka yake ba. Muna ganewa? Ba haka karatun yake ba. A wani lokaci wanda Allah bai ba ba, shi Allah ya fi so. Wanda Allah bai ba shi ba, Allah ya ba shi wannan, ya bar shi haka ne don ya tsallake. Muna gane wannan? Mutum nawa ne yana cikin talauci da imaninsa, arziki yana zuwa ya lalace? Mutum nawa ne? So don haka nan dai mu sani, walaysat dalilan ala ridallahi alal mun'ima alaihi. Ba wai hujja ba ne Allah ya yarda da wanda aka yi wa ni'ima din, wala mahabbatahu, sannan ba wai soyayya bace. Domin Allah ya baka mulki ba soyayya bace, ba wai dan yana son ka ba ne ya baka mulki, ba wai don Allah yana son ka ba ne ya baka kuɗi, ba wai don Allah yana son ka ba ne ya baka lafiya ko wani abu na ni'ima. Khilafan lima ya'taqiduhu kathirun min al-mutrafin, sabanin abin da mafi yawa cikin 'yan wadaƙa suke zato. 'Yan wadaƙa, 'yan jin daɗin duniya, mota sai wadda na zaɓa zan hau, gida sai wanda na zaɓa in gina, Duk inda na ga dama in je a duniya, komi Allah ya bani, ga kuɗi, ga mulki, ga mata, ga 'ya'ya, ga lafiya, ga wannan. Kai, tunda na ga mai gadi ba a bashi ba, ya nuna ni Allah yake so, baya son mai gadi. Kai malam, baka san Allah ba, baka san Allah ba. Kenan yanzu kai Allah yake so, baya son mai gadi. Sai ka tambayi kanka, mene wa Allah da ya so ni? Me mai gadin nan yi wa Allah da ya ƙi shi? Mu fara daga nan. Laifin me mai? Ni da nake tunanin Allah yana so na yi min abin da ya min, mene wa Allah da ya sa ya so ni har ya iya kwankwaɗa min arziki? Babu, ba za a samu ba. Sallah biyar nake yi, ita mai gadin nan yake yi, ita wannan ɗan dako yake yi, ita wannan talaka yake yi. Azumin da yake na Ramadana ina yi, yana yi. Muna ganewa? Duk abin da nake yi yana yi. Me yasa Allah ya bani ya bar shi? Ya nuna Allah yana so na kenan, ko Allah ya fi so na kenan? Wannan ba dalili ba ne akan ni Allah ya fi so. Ba haka karatun yake ba. Fa innahum yadhunnuna, su ‘yan jin daɗin duniya, ‘yan wadaƙa, suna zaton annal, wato ko annan ni'ama allati ta'atihim, ni'imomi da ke kwankwaɗowa zuwa gare su, alamatun ala ridallahi anhum, wai wata alama ce ma da ke gwada Allah na son su. Abin ba haka ba ne. To kaji, kafirai suna jin daɗin su. Malam, kaga arne kafiri ya wuce da mota mai tsada. Yaushe ne wani bawan Allah ya kira ni bil munasaba, wani bawan Allah cikin Kiristoci ya kira ni, aƙalla sai da ya ambata min karatun da nake yi sama da guda 10, wanda ya ce yana da su a waya, duka yana bi yana saurare. Ya ce kuma ba shi kaɗai ba, suna turo karatu group suna ji. Sai ce amma suna da koke guda ɗaya, don Allah in taimaka in daina ce musu arna, in ce musu Kirista. Wannan magana tashi ta taɓa ni sosai. An lura? Matuƙar mutum baya so a ce mai, ni dai na tashi ana cewa arni, ko ba haka ba? Ko abin da ɗauka wanda ba musulmi ba kawai arne ne. Ni haka na ɗauka, musulmi da arne haka na ɗauka. Sai ce a'a, mu abin da Allah ya kira mu a Ƙur'ani shine Kirista ko wanda suke Ahlul kitabi. Ko dai ka ce mana Ahlul kitabi ko ka ce mana Kirista, amma don Allah ka daina ce mana arna. Na ce to zan yi ƙoƙari, amma na saba. Eh, haka muka yi da shi. Na ce mai zan yi ƙoƙari insha Allahu a daina ce muku arna, a ce muku Kirista, tunda dai ba ku san arnan sai a daina ce muku. Ce to mun gode, Allah ya saka da alheri. To ba ni da wani hujja, an lura, bi ma'ana ni ban da wani hujja cewa dole sai an ce musu arna. Ba da wata hujja gaskiya. Kawai abin da ɗauka maslahatan, idan wannan shi zai janyo amfani tsakaninmu da su, a samu fahimta ta zamantakewa, ko ƙasa insha Allah, a samu fahimta ta zamantakewa, babu laifi. Ai an san fahimtar zamantakewa, abokin zaman ka ya fahimce ka, ka fahimce shi. Ni da abin da ya bani mamaki, yadda ya faɗi wasu karatuttuka da lallai na san yana bi, da wasu karatu a nan, da wasu karatu a wurare, sai ya ɗauko gaba muhimmiya, ka ce kaza a cikin karatu kaza, ka ce kaza. Na duba na ga yadda yake bi na keke da keke. Ya ce amma don Allah ka daina ce mana arna. Ana ganewa? To iya dai alkawarin da na mai, zan yi bakin ƙoƙari na, ba zan ce arnan ba, zan yi bakin ƙoƙari na, amma baki ya saba, in an yi baki ya subuce ya faɗa, sai dai ya haƙuri. Eh, amma yawwa, kuma muna fatan hakan Allah ya sa ya janyo hankalinsu. Kuma ba ni kaɗai ba, duk sauran musulmi, matuƙar ba su so a kira su arna, to babu amfanin sai mun ce musu arnan dole, tunda ba su so. An lura? Sai mu ce musu ko dai Ahlul kitabi ko mu ce musu me?
Kirista. Mu fatanmu shine Allah ya fahimtar da su, su fahimci musulunci su yi. Idan Allah bai sa sun fahimci musulunci ba, su fahimci mahimmancin zaman lafiya tsakaninmu da su, kamar yadda Alkur'ani ya siffanta Kirista: wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ce zaka samu waɗanda suka fi kusa. Allah da kansa ya ce waɗanda suka fi kusa da soyayya ga masu imani su ne allazina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu nasara ne. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Muna ganewa, Alqur'ani yayi magana akai. So ala ayi hal, wannan ya gwada ma akwai wasu rasa'il, dole ne mu tashi tsaye wajen ganin ya za a yi saƙon musulunci ya isa ga waɗancan, tunda har suna iya bin mu keke da keke, suna gane me muke faɗi, suna jin yarenmu, suna jin harshen da muke magana. To mu kuma mu san hanyar da za mu mu'amalance su don ganin an zauna lafiya a nan, musamman Najeriya. Nakan yi wannan tambaya, har yau ba mai gwada maka tun da ake rikici tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya, waye ya amfana, ya ci riba, waye samu amfani? Babu. Don ka kashe wani, ba amfanin da ka samu. An lura? Ba amfanin da ka samu sai ɓacin suna kawai. A garinka ka kashe mutane, sunanka ya ɓaci, darajarka ta zube. Duk waɗanda suka kashe mutane a garinsu, duniya sai ta rubuta a tarihi, gari kaza an kashe mutane, kuma sunan garin ya me? Ya ɓaci. Da an ambato garin, abin da zai zo a zukatan mutane shine zubar da me? Jini. Ba alheri ba ne. An lura? A lokacin da musulmi da Kirista suke zaune lafiya a nan arewacin Najeriya, arewa ta fi ci gaba fiye da yanzu, alkhairi ya fi yaɗuwa. Amma daga bisani aka shigo da wani abu, 'yan siyasa ne, a'a rashin hankalinmu ne, son zuciya, ga dai fitina nan ta buwayi kowa. Babu wanda yake jin daɗin wannan fitina, babu ko mutum ɗaya. Sai dai mu roƙi Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da yankinmu lafiya. Duk da akwai ƙungiyoyi, alhamdulillah, suna ƙoƙari na matasa da kuma ƙungiyoyi da ake yi na arewa akan kiraye-kiraye na a zauna lafiya, wanda ni kuma ɗabi'ata, duk wanda ya kira zuwa ga zaman lafiya zan goya mai baya, sai dai in ta bayyana ba da gaske ke ba. Muna ganewa ko? Duk wanda ya kira ce a zo a zauna lafiya, insha Allah zan ba shi goyon baya qadarul istida'a, gwargwadon abin da zan iya. In dai ta bayyana gare ni da gaske yake yi, yana son a zanna lafiya, to zan ba shi goyon baya. Allah ka zaunar da mu lafiya. So don haka ya ku ƴan uwa, mu sani cewa akwai wanda ba musulmi ba, ko Kirista, ko ma wanda yake ba Yahude, wani zaka gansa cikin mota ta kai ta miliyan 100. Haka ne? Yana cikin nema ko baya ciki? Ya nuna Allah yana son shi? Allah baya son wanda ba musulmi ba. Wallahu la yuhibbul kafirin. Ko ba haka ba? Allah baya son wanda ba musulmi, wanda yake kafiri, wanda ya butulce wa Ubangiji. Amma gashi kuma Allah ya bashi duniya. To ya kenan? Ashe kai ma da Allah ya baka kuɗi ko wani abin da Allah ya baka, ba ya nuna yana son ka ne ya baka ba. Mun lura ko? Ya ga dama ne ya baka. Haka nan azzalumai suna fantamawa. Eh, azzalumai, azzaluman shugabanni. To ai an fahimta. Yanzu akwai wanda ya kai shugabanni fantamawa a Najeriya? Mutum ɗaya ya tashi zuwa yawon duniya don yana gwamna, ya ɗauki sama da mutum 30 ya tafi da su yawon duniya, abincinsu, hotel ɗinsu, duk a kuɗin talakawa. Idan gwamna ya yi fita guda ɗaya ƙasar waje, kuɗin da zai lalata ya isa ya gyara asibiti a jiharsa. Ba haka ba ne? Ashe azzalumai na fantamawa. To ya nuna Allah ya ba su dama suna fantamawa, Allah yana son su kenan? A'a, wato baka dama Allah ya kwankwada maka wata ni'ima kana fantamawa ba yana nuna Allah yana son ka ba ne. Jaraba ka ne Allah yake yi. Shi yasa bambancin shugabanni a yau da jiya, shugabannin jiya, ina nufin su Abubakar ne Siddiqu, su Umar bin Al-Khattabi, Irin su Usman ɗan Affan, irin su Aliyu ɗan Abi Talib da sauransu, ba wai ba su samu daman fantamawa ba ne, kamar yadda za mu ji nan gaba. Sun samu dama, amma ba su fantama ba. Suka shugabannin yau sun samu dama kuma suna fantamawa, suna wadaƙa, suna yin abin da suka ga dama da dukiyar jama'a. Muna ganewa? Idan aka alfahari gare shi a filin alƙiyama. Muna ganewa? Sai ya fi zama alfahari gare shi a filin alƙiyama. Jama'a, muna gane wannan? Babu ko shakka wasu mutane suna zuwa da, ban san me zan kira shi ba, amma dai ba abu mai kyau ba ne. Wannan mutum ne na ji musamman ya fito irin soke-soken siyasa. Zan ba da kai tsaye inda yake sukan. Yana sukan gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wai yana sukarsa akan wai ba gyaran masallaci muka kawo ka ba. Ya kamata musulmi ya faɗa haka? Akwai hankali? Gwamna ne ya ce a ware, gwamnan jihar Kebbi fa, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce a ware masallaci guda 500 duka a sa musu sola. Masallaci 500. Dama kuɗin na waye? Na al'umma ne. Kuma ba abin da ya cancanci kuɗin gwamnati irin addini. Masallaci 500 a sa sola. A ware masallaci 100 duka a yi musu renovation. A ware masallaci, haka dai aka yi wa addini hidima. Wai duk wani abin da ake gyaran kwalta bai ɓata masa rai ba, gyaran wani abu bai ɓata masa rai ba, sai gyaran masallaci. Wannan alama ce ta munafunci. An lura? Alama ce ta munafunci. Wai siyasa yake yi. To ai mu haka muke so shugabanni, don Allah ku riƙa yin siyasar gyaran masallaci, ku riƙa yin siyasar taimakon mutane, ku riƙa yin siyasar gyaran masallatai da makarantu da taimakon bayin Allah. Ku yi siyasa mai kyau. Mu wannan siyasa, in dai abin da gwamnan Kebbi ya yi siyasa ce, to muna roƙon gwamnoni, don Allah ku yi koyi da wannan siyasa. Ai abu ne mai kyau. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Abu alheri ne ai. Masallaci, yanzu masallacin nan baya buƙatan a zuba masa kuɗi? Baya buƙata? A yau in ka kawo kuɗi masu yawa nan, sai an ga aikin da za a yi wanda kuɗin zai shige. Amma mutum baya so a aikin masallaci. To aikin me za a yi? Me kake so a yi? Ya kamata mu gyara zuciyarmu. Ko siyasa kake yi, idan mutum ya yi abin arziki, matsalar ɗan siyasa shine idan kai sharri ya faɗa, in kai alheri ya shiru. Ba haka ya kamata ba. In kai ɗan siyasa ne musulmi, in an yi abin arziki ka faɗa, in an yi abin da bai dace ba ma ka faɗa. Jama'a, muna ganewa? Kar kawai ka tarkizi wajen ganin sai ka fidda aibin mutum. Ka je ka duba yadda ake budget a jiha, nawa ake warewa addini? Eh, nawa ake warewa addini? Ba a yi. Mafi yawa babu na addini, kawai suna murɗawa ne su yi, amma ba na addini. Jama'a, muna ganewa? Ya ko kamata a warewa addini wani abu. Wanda muka samu ya yi wa wannan addini hidima lokacinsa ba kamar Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara. Malamai ana ba su allowance, ɗan albashi. Wani malami an sai mai mota hawa, wani an sai mai mashin, wani an sai mar keke, ana ɗan ba su albashi. Wannan abu ne mai kyau wanda ya dace. Amma ban san me mutane suke ji game da malamai ba. A ba ɗan daudu, a ba mawaƙa, amma idan aka ɗauka aka ba malaman addini, hai, yadda ka san an tashi ɗakin ƙudan zuma. Malamai sun lalace. Kai, ko a haka ina jin mutane na yawo suna faɗi wai malamai sun lalace. Ni dai a sani na, ban san ko a ɓoye ba, ban san abin da ake wa malamai na arziki na zuwa gani ba. Domin ko gwamnatin nan da ake yi, babu wanda ya dafa aka kawo gwamnatin nan ta Muslim Muslim kamar malamai. Amma yanzu haka Rarara fi su mutunci.
Wane malami ne shugaban ƙasa ya ce, "Sheikh wane my friend"? Sai wa? Sai Rara, Rara my friend. Ba haka yake cewa ba? Har miƙewa yake da shi da mukarrabansa. Yanzu haka nan kuɗin da ke hannun Rara, ban tsammanin akwai malamin da yake da 1 bisa gomansu. Ban tsammani a samu. Nawa malaman suke da shi? Kuna ta zagin malamanku. Su malamai kuskure suka yi. Malamai kuskure suka yi, suka ce jihadi ne. Ba su sani ba jihadi ba ne, amma kuskure suka yi. Kura da shan bugu, gardi da mai. Rara yanzu ya fi malamai mutuncin zuwa ya ga shugaban ƙasa. Kuma an fi tafiya da wane malamin ake saurare guda ɗaya? Nawa kuma aka ba malamin? Nawa? Ba kwanan nan mawaƙan suka fito suna gasan motoci ba? Wai ɗaya motar shi miliyan 280, ɗaya kuma miliyan 500 da wani abu. Kai ka san malamin da yake hawa motar miliyan 100, cikakken motar miliyan 100? Ƙarshe sadaka aka bashi, kamar dai da ake ba mu riguna. An bayyanta yi, wani ya baka shadda mai tsada ka sa, in wani ya tashi baka sadaka ya fasa, ce kai mala ya samu kuɗi. Ba haka ake yi ba? Na rasa abin da malamai suka tare wa mutane. Idan aka samu wani shugaba yana janyo malamai a jiki, to shikenan an samu matsala. An lura? Kuma janyo malama alkhairi ne. Ni ba ɗan jiha ba ne, amma ko jiya muna magana da wani ɗan jihar Kebbi, wani wanda ya mana karatu a nan, Sheikh Usman Bena, wanda suka yi mana karatu satin da ya wuce. Taro ne da aka yi kowace ƙaramar hukuma a jihar Kebbi, aka kira malami guda 10. Duk koken da ake da shi, malamai kada su ɓoye, ga gwamna zaune a gaya masa.